Billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau ma gwamna ya kira ni. Kul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai dai mutum ya mutu da bakin ciki wallahi. Amin amin. In dai wannan maganar cewa gwamna ya kira ni mun yi shawara shikenan ta saka wa wasu hukumi a wuyansu, suna nan ina wutar jahannama su fada. To kun jima ba ku fada wutar jahannama ba. Yau ma ya kira ni, kuma gobe ma zai kira. Allah ya saka da alheri.
Waɗannan su ne kalaman da Sheikh Albanin Gombe ya yi bayan da Gwamna Inuwa Yahaya ya kira shi domin ya shawara, wanda hakan mutane ke ganin cewa shehin malamin ya canza sheƙa daga tafiyar Profesa Isa Ali Pantami zuwa ga tafiyar Dr. Jamilu. Masoyin Profesa Isa Ali Pantami ya mayar da martani kamar haka.
Profesa Isa Ali Pantami, idan karatu kake yi, karatu kake ji da shi, a zo a gina wani masallaci ɗan ƙanƙani a baka, ka zo kana zaginsa don hasada, don hasada. Kai waye? Kai meye ne kai? Idan Malam Isa bai ɗaga wayanka ba sai me? Kai ɗin wawa kawai. Wai Malam Isa bai ɗaga wayanka ba, in Inuwa ya kira ka sai me? Me Inuwa wajen mu dan Inuwa ya kira ka? Wa zauna a masallacinka, ka je kai karatu ka, mu ba damuwar mu bane. Wallahi tallahi ba malami bane kai. Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka ko ubanka waye. Kuma bari in gaya muku, wallahi a cikin masallacin da ɗan kumbiya kumbiya aka yi faɗa, shi ya karɓi makirfon nan ya ce tafsiri muka zo yi ko campaign ba za a yi ba. Haka kuma aka zo aka yi fada da shi, aka yi fadan, aka tashi daga tafsirin gaba ɗaya.
Wani masoyin Profesa Isa Ali Pantami ya ƙara maiwa da shehin malamin martani kamar haka.
A'a, akramakallahu. Wani ma baya so, wani ma ba ma so ya faɗa wutar jahannama, balle mu ma mu faɗa wutar jahannama. Kuma akramakallahu, abinda baka fahimta ba, gaskiyar magana mu ba ma bakin ciki dan gwamna ya kira ka. Kuma ba ma bakin ciki wani malami yayi alaka da gwamna. Hasali ma wannan farin cikin ya saka, ko wannan fatan ya saka kaga muke ta hoɓɓasa, muke ta ƙoƙari mu ga mun kawo Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya fito takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP mai alamar lema. Saboda kyakkyawan alaƙan malamai da gwamnati yasa muke ganin muna fatan mu ga mun kawo shi. Kaga in mun kawo shi, shikenan, takurin kus an ma rufe bakin magana ko bakin menene zamu ce, saboda yanzu gwamnan malamin ne, wanda idan an ga malami ya haɗa alaƙa da gwamna, wataƙila sai ka ji ana cece ku ce, a'a malaman gwamnati, a'a malaman menene. To yanzu malamin ma kwatakwan muke so ya zama gwamnan, wanda mun san dai kuma koma waye da ya yarda Malam Isa Ali Ibrahim Pantami kan malami ne. Wannan kenan. Dan haka mu akramakallahu ba ma baƙin ciki, kuma wallahi ba ma mummunan fata, saboda ba ma tsammanin za ku haɗa kai, kai da mai girma gwamna, ku kawo wani abu da zai cutar da al'umma. Wannan muna muku wannan kyakkyawan fatan. Amma mu akramakallahu, bari mu gaya maka abu kaɗan daga cikin abun da suka dame mu, wanda ya sa kaga da dama muka fito muka yi maganganu a kai, wanda duk da ka ce an yi zagi, an yi waye waye, ni ban ji wannan ba, ba za kuma in ce ma an rasa ba, sabili da wani irin fahimtar da zai yi da kuma irin dokin zuciyar da zai hau wajen mai da martani, saboda maganar da ya ji wataƙila bata kamata daga gare ka ba, ya mai da martani da mummunan lafazi. So wannan muna roƙa dai in akwai wanda aka yi, wanda ya yi ma a yafe masa. Amma mu dai gaskiya abin da ya dame mu kaɗan shine, akramakallahu, daga cikin maganganun da ka faɗa ka ce mutumin da bai taɓa sanin kai waye ba, bai taɓa sanin kai waye ba. To mun kuma mun ga akramakallahu, kai ɗin nan mun kalli wani bidiyon kamalan kayi wani jawabai dangane da wannan wanda kake magana a kayin nasa. Mun ga kayi wani bayani. To tsakani da Allah dole ne kanmu ya kulle, hankalinmu ya tashi, mu ga cewa a matsayin ganan babban malaminmu a ce ga maganan da yayi wancan, yanzu kuma ga wannan. To shi yasa mu muke ganin kamar akwai wani abu. Amma dai al'umma, bari dan kunna mana maganan wancan din mu ji. Na so a ce ma ina ɗora abun ne, to amma
Ni ma an turo min da nawa. Akwai shi kansa honorable a Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma labari ya iso mu cewa ya raba kayan abinci da kuma kuɗaɗe wa limamai da malamai a garin nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma an turo min nawa. Eh, to ai ka san ai ya kamata ai ko? Eh, yau ni ma an turo min da nawa. Eh, ko ƙara mai ta ba ku ji ba. Ni ma an turo min da nawa. Allah ya saka masa da alheri. To muna masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya da imani.
Amin. Na'am. To akramakallahu, kaji ɗaya daga cikin dalilan da yasa dole kanmu ya kulle a matsayinmu na masu ƙaramin ƙwaƙwalwa. Saboda yanzu a cikin wannan laccan naka ta yau ɗin nan mun ji kayi dogon bayani, ka faɗi dalilin da yasa aka yi wannan laccan. To amma akramakallahu, ai ina ga kaman kaji wannan abun da ake sakawa a haɗe da maganganunka da kai wanda kace bai taɓa sanin kai waye ba. Da ya kamata da ka zo sai ka haɗa ka mana bayani, ka gaya mana cewa wannan maganan da ka faɗa ma Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya raba wa malaman jihar Gombe abinci, kai ma an turo ma da naka. Da sai ka mana bayani ya aka yi aka turo maka da naka, akramakallahu. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka dame mu. Amma mu dai irin mu ba za mu muku rashin kunya ba, ba kuma za mu so mu ga an muku rashin kunya ba, a'a, babu wannan akramakallah. Amma dai ku yi haƙuri, idan mun ga kun zo kun yi maganan da ba ita kuka yi a baya ba, za mu fito mu zo mu yi magana. Kaga irin wannan maganan malam, da dama mu masu ƙaramin ƙwaƙwalwa sai mu ɗauka a'a, ga maganar malam jiya, ga maganar malam yau, sai mu ɗauka a'a, wanda ya fi bayarwa ne, ko kuma wanda ya bayar ya ƙara ya bayar, to shine a gaba da ɗan uwansa. Gobe ma idan wani ya zo ya ƙara bayarwa ya fi na wani, sai ya zama ya wuce wannan. To sai mu ɗauka haka ne. Wataƙila kai kuma kaga ba haka ba ne. To bayani yanzu dai aka rama kallawo, a yi haƙuri a mana bayani ya aka yi aka yaba a wancan karon, ya kuma aka yi yanzu kuma aka samu akasin haka. Aka rama kallahu, za mu so mu ji wannan abun. Da haka mu ba fatan mu mu ci mutunci ko mu yi bacin abun nan kazafi ko kuma wani abun nan ba, ba mu da wannan fatan, ba mu da wannan niyan. Wannan dai ni yana ɗaya daga cikin kamar ni abun da ya kulle mun kai yasa na yi magana, kuma na ga akwai ƴan uwana da dama wanda suka fito suka nuna irin wannan maganan shine. Don haka aka rama kallahu, idan akwai wani abu da kake ganin bai ba, to a fito aka mana wannan bayanin, wataƙila sai mu ƙara gamsuwa ko mu gamsu. Wannan dai shine a taƙaice. Don haka idan dama ta damu, idan dama ta ba mu dama, duk da bidiyon yana da tsayi maganan da kai na yau din, so akwai wasu maganganu da dama a ciki wanda muke da daman za mu iya tofa wani abu a kai. Su ma idan dama ya ba mu dama, insha Allahu za mu dawo mu zo mu tofa. Amma dai akramakallahu, wannan dai wannan akramakallahu, wannan maganan.
Ma an turo min da Shi kansa Honorable Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma labari ya iso mu cewa ya raba kayan abinci da kuma kuɗaɗe wa limamai da malamai a garin nan.
Yawa jama'a, ku sake ji dan Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma an turo min nawa. Eh, to ai ka san ai ya kamata ai ko? Eh, yau ni ma an turo min da nawa. Eh, ko ƙara mai ta ba ku ji ba. Ni ma an turo min da nawa. Allah ya saka masa da alheri. To muna masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya da imani.
Na'am, to kaga ashe malam, ashe shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yana bayarwa, wataƙila bayarwar nasa ne ya tsaya a wancan lokacin, ko kuma bai iso zuwa yanzu ba, ko kuma ya yi kaɗan da na waɗannan shine, amma ba wai a'a Malam Isa Ali Ibrahim Pantami bai cancanci ya zama gwamna a Gombe ba ne. Ina kyautata zaton dai kamar haka malam yake nufi. Da haka yan uwa masu sha'awan su zaɓi Malam Isa Ali Pantami, to dama ne wannan. Kun ji dai dalilin malam wanda muka ji ya faɗa a baya, yanzu kuma ga abin da ya faɗa. Da haka duk mai niyyar zaɓen malam ya fito, ya fito, ya fito. Yawa, ku zo mu haɗa mu zaɓi malam. Idan malam ya zama gwamna, kun ga an huta da cece kuce. Ba wani malamin da zai je gaban wani gwamna ma balle a ce wani a yanzu malamin shine gwamnan, malamin shine gwamna. Tunda dai ban ji an ce a'a malam ba in ya zama gwamna a'a kaza bai cancanci ya zama gwamna ba saboda azzalumi ne, a'a a'a, duk babu wannan abu. Shi ma na san malam bai zargi dan uwansa malami da wannan ba, a'a kawai dai abun da dai shine. Dan haka dai kawai yan uwa, Ina ga kaman wannan shine. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace.
Ku bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma shawarwarin da kuke ganin za ku ba waɗannan malamai guda biyu na sunna dangane da wannan rikita-rikita da ta ƙi ta cinyewa tsakaninsu. A baya dai ana ganin cewa Sheikh Albanin Gombe ya goya wa Isa Ali Pantami baya, amma daga yanzu sai gashi ya juya masa baya. Irin wannan salo na shi Dr. Jamilu da kuma mai girma gwamna ya yi zabarin wani masoyi ga Isa Ali Pantami, wato Mubaraki, yayin da ya ce shi ma an kira shi a waya an kuma tattauna da shi, don haka ya yanke shawarar cewa ya koma tafiyar Dr. Jamilu maimakon tafiyar Isa Ali Pantami, yayin da ya ƙorafi kamar dai yadda Albanin Gombe ya ƙorafi na cewa ba a ɗaga masa waya kuma ba a zo an zauna da shi ba. Me kuke gani kuma wace iriyar shawara za ku ba tafiyar Isa Ali Pantami kan wannan matsala?